Rayuwa da sarti, da sarti, rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, rayuwa da sarti, da sarti, rayuwa da sarti. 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 Rayuwa da sarti, da sarti. Rayuwa, rayuwa, rayuwa da sartsi, rayuwa da sartsi. Rayuwa da sartsi, ciki da sartsi. Rayuwa, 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 rayuwa da sartsi, ciki da sartsi. Rayuwa, rayuwa, rayuwa da sartsi, rayuwa da sartsi. Rayuwa da sartsi, ciki da sartsi. Rayuwa, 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 rayuwa da sartsi.
Wallahi kin ga na fito daga wankan nan. A'a. Wata kuma wata me ke ɗauka yanzu?
Na ɗaukan kayan mijina mana.
Kawai kuma sai ki ɗauki kayana ki ta uploading nasa a social medias.
Zan ɗauka zan watsa a duniya, in ɗaura a Instagram da kuma Twitter. Kowa ta san duk wani gaye da ake yi gashi na a cikin gidana. Kowa ta san I'm very lucky.
To na ji. Amma to yanzu misali da kike ɗaukar kayana kina ta sawa a social media, Instagram da Twitter da waye kika ce, menene amfanin haka?
Zamani mana. Ai yanzu duk wata isasshe abin da take yi kenan, saboda a san mijinki ya kai ya kuma kawo. Duk lokacin da kai irin wannan gayen sai na ɗaura a social media, musamman in ga ƙawayena suna liking, ana comment, ana taya ni reposting, ina jin daɗin haka.
To shikenan na ji. Yanzu abin da za a yi, hotunan nan sun isa haka. A taimake ni a je a samu ma'aikatan can a tabbatar da cewa breakfast ina ya zama ready, saboda kin ga na gaya miki zan yi latti ko?
To baby, zan je, amma ka sani idan ka shirya zan maka wasu turum, saboda gaskiya wannan kwalliyar na san ba ƙaramin kyau za ka yi ba in ka shirya. Ka ji?
Metro.
Da yawa.
Ok, hotunan za a yi mun da yawa kenan. To shi kenan, a tashi aji. Kin so wani abu?
A'a.
I love you.
I love you.
Ban da gashin wani ba na kitso irin na wani da sartsi, rayuwa da sartsi.
Ikon Allah.
Me kayar?
Sai na yadda abu zan zo? Kuturu da kuɗin shi alkaki sai na ƙasan kwano.
Buba.
Kai!
Buba.
Zo, da a tambaya ce da ni ma mai
Buba, me ya same ka ne?
Tambaya ce da ni.
To, Allah ya sa na sani.
Allah, na daɗe ina so in tambaye ka, amma Allah bai ba sai wannan mota za ta yi nawa?
Kai.
Na tambaye ka na min dariya.
To ai ji ne ka da ki kaina, Buba.
A'a, kamar ya?
A'a, tsaya da Allah. Siya za ka yi ko kuma wani kulli ka taka ko kuma wata hanyar ka kama? To ai ganin ka ne kana tukunya ɗaya muke cin abinci da kai.
Eh.
Ko ni ban sa ran tambayi in ji kuɗin motar nan ba, amma na ji ka min wata tambaya akan motar nan.
Ka san ajiyu na? Na tambaye ka, ba na amsa.
Buba kenan.
Ban amsa.
Ban san aljihunka ba.
To.
Kaga wannan motar?
Na ganta.
Ka ganta?
Na ganta.
To wallahi motar nan ta miliyoyin kuɗi ce. Sai kun sai da shanu, kun sai da gonakanku biyu, kun haɗa da gidajen 'yan uwanku, ba wai iya gidanku ba.
Duk akwai su.
To.
Duk akwai.
To wannan motar da kake gani, in har za ka siya, da ka siye ta gwara ka je ka tafi aikin maka ka ƙara aure in baka da shi. Da ragowar canji za ka sai makeken fili. A Buba, me haka? Buba.
No.
Me haka? Kai.
Na'am, na'am.
Haba Buba, daga jin kuɗin mota sai ka tada hankalinka? Ka watsake na ce ma, me haka? Eh?
Wallahi wani jiri ne ya ɗebe ni. Irin wannan maƙudan kuɗaɗe haka a sa a sai wannan motar? Allah Ubangiji ya sa ba kallo muka zo duniyan nan ba.
Amin. Amin Buba. Amma in kana irin wannan abun sai ka kashe kanka. Ka daina irin wannan. Yanzu in bar da Allah ya sa na tallafe ka, ba mu san me zai faru ba. Ka zo ka tada hankalinka kawai saboda ka ga mota. Ba komai.
Kada daga an yi magana sai ka ce ba komai. Daga an yi magana sai ka ce ba komai, bayan kuma da komai din.
To me kake so in ce ma an ban ce ba komai ba?
Kana wani da leɓe sai ka ce wani tsohon mai.
A'a, kar ka gaya min magana.
Kamar ya?
Siniyan ka ne ni a gidan nan. Ba magana ce ta maita ba. Buba, ba ka da shi ba ni da shi. Kawai mai fatan Allah ya ba mu namu. Sai dai kallon.
Na kana lissafa zo. Kana lissafa min wani gona, shanu, ka san darajar shanuwa kuwa?
Ko garke 10 ne da kai ba za ku sai wannan motar ba, na gaya ma. Ka je ka taya.
To zo zo da Allah zo ka ji. Ina so ka ɗana ni, yaushe za ka ɗana ni?
A motar hajiyan zan ɗauke ka?
A'a.
Ka taɓa ganin namiji ya hau motar nan in ba direba ba?
Idan da ka ji.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa da
Yawwa, lafiya lau, ba gajiya.
Mama, mutuniyar na ciki?
Tana ciki tana sana'a.
Mama Ruki ta fara sana'a ne?
Sana'a waya shi take ta yi.
To mama, ai sai da haka. To bara na je na same ta.
Rayuwa, rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse.
Rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse. Rayuwa da sartse.
Wato kam so kin so wani abu? Farfesun ne ya daɗi ba kaɗan ba. I'm telling you.
Sosai?
Sosai. Akwai magana nake so mai da ke dama. Amma kuma na ga baki ɗaya hankalin ki yana kan waya. Ban sani ba ko za ki iya ɗan bani lokaci mai magana?
Wallahi posting nake yi, ka ga yacce ake comment? Ko in nuna maka?
It's okay. Ki bari in mun gama magana, na faɗa miki sauri nake yi, ana jira na a office, sai mai magana da za mu ko kuma sai in ga posting ɗin.
To ina jin ka.
Ina mota da ni oda kwanaki?
Rayuwa da sartse.
To ta zo. And na ƙara yin wata order again ta wata sabuwar mota miliyan 45. Dama shi ne ce ba zan faɗa miki ba, surprising naki zan yi. To saboda haka abin da za a yi, idan waccan motar ta zo, wannan wadda take yanzu zan bar miki ita kyauta.
Wayyo. Oh my God, baby. Gaskiya ka shammace ni.
Rayuwa da sartse.
A'a, ina kuma zaki je?
Na ƙago in ga motan.
Kin ga da Allah zauna. Ki bari in na gama breakfast sai mu zo ƙasa gabaki ɗaya sai ki ga mota ko?
To.
Ai da sauran ungozo ma dai ta bari a yau. Oh. Kai. Wata kan ke dai hankalinki gabaki ɗaya na kan wayan nan. Ke dai ki posting hankalinki ya kwanta.
Yana kan posting ɗinka dai.
Rayuwa da sartse, rayuwa da sartse, rayuwa da sartse.
Wow, masha Allah baby, mota ta yi kyau, Allah ya tsare mun kai.
Amin ya rabbi Sudat. Na gode ƙwarai. Ai baki masa wani abu ba. Kin ga wannan motar? Ba komai bace ba idan wacce wadda na gaya miki miliyan 45 ɗin nan ta zo. Wadda na siya 45 million, ki bari ta zo tukunna ki ga yadda za ta yi. 45 ta zo. Ta fi wannan komai.
Baby, I love you.
To ni ma ya rubuta I love you too.
Bai matso min selfie a gurin mota.
Sel.
P.
Kai jama'a. Ke yanzu komai sai kin yi selfie, komai sai kin ɗauki hoton shi saboda Allah da Annabi? To abin da za a yi shine ki bari yanzu idan motan nan aka wanke ta aka goge ta, saboda kin ga jiya aka kawo ta da daddare kuma duk hazo ya taɓa ta, yau an tashi da hazo, kin gane? In muka yi dan sai mai selfie ɗin. I promise. Ah, to wani tambaye ki, yanzu idan an yi hoton nan ma shi ma ɗorawa zaki a social media?
Ɗorawa zan yi mana in sa alhamdulillahi mijina amarya ta zo. Amma fa ba amaryar mutum ba, amaryar mota. To.
Kai, ni ma da ban ce amaryar mutum ɗin bace ba, ban faɗa ba. Kai, ku ya kuke barin mota da datti haka?
Wallahi laifin gadina ne Alhaji. Da ya gama ba fulawa ruwa sai na ce ya zo ya wanke wannan motar. Ya haɗa da tajiya ya wanke, amma sai ya shiga can ya je ya kwanciyarsa. Kawai sai ya fito min da botiki da brush. To kuma aiki ya min yawa Alhaji, shi isa kawai na abin nan. Amma yanzu zan zo in wanke in Allah da.
To yanzu misali inda a ce fita zan da ita ya kenan, sai na jira kun wanke tukunna ko kuwa? Da Allah a dinga kula.
To Alhaji, Allah to Alhaji.
Ka ji ko? Eh, Allah ya kiyaye, a kula da Allah. To, yanzu mu zo mu yi selfie ɗin kenan.
Eh.
To yanzu ya za a yi?
Babu, sai tafiya.
Sai tafiya? To shikenan zan fita.
To, Bye bye.
Take care. Manu, zo da Allah mu fita. Bye bye.
Bye. Take care.
Wow! Inna lillahi. Kai ka kai ka kai ka kai.
Allahumma amin.
A'a. Gayu gayu gayu. Ashe kin shigo, ina ma ta waya ban ma kula ba. Ya aka yi ne? Waya haka? Ina ta miki magana kin wani ƙyale ni, lafiya kuwa?
Allahumma amin, wai gardi ya ga budurwa. Ke wasu zafafan hotunan mata da mijina a Instagram, ke kin gansu?
Ke banza, ni ma labarin Instagram ɗin nake so in baki. Kin san yanzu wai followers ina sun kai sama da 700,000? Wai mutane ba su abu don Allah? Dan hotunan nan ne fa kaɗai da muke watsawa, shine ba komai ba.
Ke kin gansu?
Nuna min in gani. Wayyo Allah duniya! Ƙawata, kina ganin kuɗi? Yanzu wannan matarsa ce?
Matarsa ce mana. Gashi nan tana posting ɗin hotunan shi kala-kala. Ke ni fa har jira nake naga ta yi sabon posting. Gaskiya fa hajiyar nan tana hutawa kuma ta yi sa'a.
Lallai ta ji kuɗi. Tana hutawa fa. Ƙawata, ko kin san meye sunan account ɗin nata?
Sunan account ɗinta Madina OH. Hutu iya hutu. Gaskiya fa matan nan ta samu duniya, kuma kin san ba 'yar kowa bace ba?
Ƙawata, ki bani shawara. Na kamu da son wannan alhaji. Wallahi ya gama tafiya da imanina. Ga wuta, ga kuɗi masu kyau a hannunsa. Duk yanda zan yi in samo shi, sai na samo shi. Ko ta Instagram ne, ko ta Facebook. Ya kika gani?
Gaskiya ta inda za ki je ki yi searching ɗin sunan shi ban sani ba. Ita da ba sunan shi take sawa ba, sai dai kawai ta yi posting da kalaman soyayya.
To yanzu ya zan yi? Ko kin san matar tashi?
Gaskiya ban san ta ba, amma akwai wata ƙawata da ta san ta. Maybe mu samu namba a wurinta.
Dan Allah ki taimaka min.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu dai ina muka dosa. Kin ga dai tun shekaran jiya ba mu wani sabon latest hotuna mu yi posting ɗinsu ba.
Yawwa, akwai wani sabon restaurant da aka buɗe a Nasarawa GRA. Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je mu ɗauki Mimi, kawai sai mu fasa. Ko ya kika ce? Ƙawata, akwai nasara.
Akwai nasara.
Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba. Mare ido kura ya taɓa ba zai gane ba. Shi arziki in dai da akwai shi tuba a ɓoye ba. Da kwa tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba. Ita ƙarya fure take ba mai ‘ya'ya ce ba. Su kwa ‘ya'ya kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita kwatsabta cikar imani ce. Matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba. Shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin tashina ba. Sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba. Sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba. Ha.